Barka da zuwa tashar Tsakar Gida.
'Yan Arewa, sannunku dai. To, ikon Allah. A kullum dai za a riƙa gaya muku maganganu. A'a, yanzu an maida 'yan SARS ɗin nan wai ƙabilanci ne, addinanci ne tsakanin 'yan kudu da 'yan arewa. Kashe-kashen da ake muku da Buhari bai magana ba. Ƙabilanci ne ko addinanci ne? An maida ku bayi, kun maida kawunan ku bayi. A kullum da za a ɗauko magana, a ɗauko muku addini, a ce 'yan kudu, 'yan kaza, a'a su suke muku kaza, su suke muku kaza. Kuna nan shugabannonin ku suna nan sun tauye hakkinku, sun mai da ku bayi. Malaman addini suna nan su mara musu baya, ana ɗan ciya musu a baki suna karɓa. Yanzu ga matasa na duka ko ina a Najeriya sun tashi tsaye, ko kuna nan kuna zaune kuna neman wanda zai muku magana ko? Buharin da ake kashe-kashe a Katsina yayi magana? Ko ko Buharin da ake kashe-kashe a Zamfara yayi magana? Ko ko na Borno ne yayi magana? Ana nan ana ta kashe mutane. Yanzu maimakon ku fito kwa matasa ko ina, ku tashi tsaye, duka abubuwan da ake da ba daidai ba a gyara su. A'a, an tsaya ana ga muku cewa ai kabilanci ne, addinanci ne, ana son a cire Buhari. Ina amfanin Buharin? Gayyar soɗi. Ina amfanin shi? Me ya kawo ga arewa? Ta yaya arewa ta amfana banda yunwa da talauci da ya ƙara da kuma wulaƙanta jama'a? Shi yana nan yana jin daɗi, da gashi kamar me zan ce, da yana nan kamar matsiyaci, ko ka jefa shi a tandun mai zai fito fari fat. Amma yanzu ya shiga shugabanci sai kyalkyal yake, ya zama yaro. Ai Buhari ya zama saurayi, ku ne samarin, ku ne matasa. Yanzu in an ga ku sai a ɗauka ku da ko kamar tsofaffi ne. Ana muku kallon su a ni iyayenku. Yana nan ƴaƴan shi yana auratar da su ga manya, yana har Dubai ake ana musu siyan kayan aure ba. Ku kuna nan ko gadon ma kun kasa siya. To ku ci gaba, ku ci gaba da haka, a mai da ku shashashu da sususai. Ai ta mulka ku yadda suke so. Suna nan lokacin ƙuri'a a neme ku, amma lokacin a muku abin da ya kamata duk ba a sa ku cikin abin da lissafi. An mai da ku ba mutane ba, an mai da ku bayi. Ku ci gaba.
Assalamu alaikum jama'ar mutanenmu na Arewa, maza da mata. Ina muku sallama irin ta addinin Musulunci. Ina kira gare ku da ku haɗa kai, ku yi haƙuri, ku tabbatar da dukkan abubuwan da kuka gani al'amari ne na Ubangiji. Kuma duk irin lamarin da kuka gwamnati ta shiga, kada mutane su dinga kuka da gwamnati. Akwai ɓangarorin da gwamnati ta kasa, akwai ɓangarorin da gwamnati take da sakaci, amma ba komai bane gwamnati. Mu koma mu duba halayyar da muke ciki yau. A yi luwaɗi, a yi neman mata maɗigo, a yi wane ne, a kashe jini, a kashe mutane, musulmi su kashe musulmi, a je gari a ƙona gari, a yi wancan. Kuna nufin a haka za mu zauna lafiya? Ba za mu zauna lafiya ba matuƙar ana yi wa Allah laifi. Babban laifin da za ka yi wa Allah shine zub da jinin mumini. Ana zubar da jinin mumini, Allah ba zai jarabi dukkan laifukan da aka yi wa Allah ya burkitar da mutane. Yau an haɗa ana yi, Allah ya ƙyale mu saboda darajar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Darajar annabi muke ci, amma mutane ba su sani ba, suna shirme, suna cewa wai kaza kaza kaza. Ka duba ka ga wata mara tarbiyya, wata wai ita Aisha Yusufu ta fito tana cewa yan arewa wai su fito su yi zanga-zanga. A fito a yi sace-sace take so, ko a fito a kakkashe mutane take so, ko a ƙona dukiyoyin mutane da motocin mutane take so. Mutane ba za su tunani ba. Ina kira da yan arewa mu nutsu, mu san annabi ya kuma mu san cewa wannan abin da ake yi ba ana yi bane don ci gaba, ana yi ne don wata manufa, ana yi ne don wata manufa. Me yasa ba a fito an yi ba lokacin Jonathan? Me yasa a kuɗin ba su fito ba sun ce revolution lokacin Obasanjo da aka sai da kadarorin gwamnati aka karya ƙasa? Mu 'yan arewa ba mu san me muke yi ba ne? Dan uwanmu ya hau shi ne kawai mutane ba sa san shi, sai kuma kawai mu biye wa mutane. Ina kira gare mu mu haɗa kanmu, mu san abin da muke yi, mu san abin da muke. Kada mu saurari waɗannan mutanen da suke ziga mu mu fito mu yi rashin hankali. Mu yi haƙuri, mu yi addu'a Allah ya tabbatar mana da alkhairi. Wannan shine mafita. Assalamu alaikum.